Kamar gwamnatin jihar Kano, za ka ga tana ba da muhimmanci wurin karatun zamani. To kaga su suke kirawowa su naɗa wakilan da za su kai wannan saƙon. Kuma 'yan islamiyu ma sun ana kiransu a ba su nasu waɗanda za su ke isar da saƙonni zuwa wurinsu. Yana da kyau su ma 'yan tsangaya a gwamnatance, gwamnati su dinga jawo su a jiki, tunda muna zuwa ɗin muna shigar da abubuwa, amma abin baya zuwa inda muke so, sai a ga kamar mu ba waɗansu mutane ba ne da muka cancanci mu shiga cikin tsarin. To na zo wannan teburi ne da yawun shugaban ƙungiyar Muryar 'Yan Tsangaya na ƙasa baki ɗaya, duba da wasu abubuwa da suke wakana, suke gudana a wannan ƙasa.
Me ke gudana wanda kake so kai tsokaci a kai?
To abin da nake so na kira a kai, ina so in yi kira ne da gwamnatoci daga matakin tarayya zuwa jihohi, yadda aka yi watsi da almajiran makarantar allo, wato mutanen tsangaya. A lokacin da ake neman zaɓe, ana neman ƙuri'a, ana zuwa wurin iyayenmu alarammomi, ana zuwa a nemi addu'a a wajensu, ana kuma neman gudunmawansu na su tallafa wa ɗan takarar da ya zo. Kuma sai bayan an yi nasara sai ka ga an watsar da waɗannan mutane na tsangaya, an mai da su saniyar ware.
To amma a baya mun ga yadda gwamnatoci suka riƙa kafa kwamiti wanda za a taimaka wa tsangayu. Wasu za su ce anya kuwa ka yi duba ga wannan abun?
To alhamdulillahi, gwamnatoci suna kafa kwamitoci, amma a gaskiya ba sa neman ahalin tsangaya. Domin duk gwamnatin da ta tashi sai ta nemi mutanen da suke wakiltar islamiyu. Idan ka ɗauko misali wanda yake wakiltar islamiyu ka bashi ragama, to iya ɓangaren islamiyya zai wakilta. Yana da kyau a zo waɗannan mutanen tsangayan su ma da irin nasu wanda suka ƙware, wanda za su kawo ci gaba da gyara a cikin wannan tsari na tsangaya. Idan aka same su aka zauna da su, gwamnati sai ta samu bakin zaren da za ta kawo musu gyara. Amma dukkan waɗanda ake kira a gwamnatance gaskiya ba mutanen tsangaya ba ne.
To akwai makarantun Islamiyya da tsangaya, za ka ga ƙungiyoyi ne. Kana ganin akwai rabuwa ko kuma ba daidai suke ba, misali wajen ci gaban da gudanar da abubuwa na kawo ci gaba a ƙungiyar?
Gaskiya ba a haɗe suke ba. Idan aka ce tsangaya, wani tsari ne wanda ake barowa gari a zo wani gari. Za ka ga duk wani malami da ya shura a duniya, za ka ga ba ɗan garin ba ne mafiya yawa. Kamar nan jihar Kano, duk wani malami da za ka gan shi akan teburi yana wa'azi, da ya fara karanto ma tarihinsa sai ya ga ɗan wani gari ne, ko kuma wani garin ya je yo karatu shi ma a matsayinsa na almajiri. Ta nan muka bambanta da islamiyya, domin ita islamiyya da ka fito a ƙofar gidanku ko a unguwarku akwai ta. Ita kuma tsangaya za ka niƙi gari ne ka tafi wani gari. To kaga ba su da mahaɗa ko kaɗan. Kuma tsangayan nan tana ƙyanƙyashe mutanen kirki. Idan ka je kasuwanni za ka ga waɗanda suke zuwa kasuwar bara ne a baya, yau su aka wayi gari suka zama attajiran wannan kasuwar. Haka idan ka je masallatai ka ga ana wa'azi, da ka ƙwanƙwasa sai ka ji wani tsohon almajiri ne ɗan tsangaya. To a gaskiya kiran da nake wa gwamnati, idan za a kawo agaji ko tallafi ko wani abu, za a ga sai abin ya tafi ba inda ya dace ba.
Wasu suna ganin kamar ko su malaman tsangayun rashin haɗin kansu guri guda shi yakan janyo sai a riƙa mantawa da su akan wasu al'amuran.
Malaman tsangaya ba rashin haɗin kai ba ne. Wato iyayenmu da suka taso su ba abin duniya a ransu ko kaɗan. Ba rashin haɗin kai ba ne, mu ne 'yan zamani yanzu da muka taso muke so mu ga muna shigo da gwamnati cikin al'amarinmu, ko kuma mu ma mu je mu raɓe ta. Amma ba rashin haɗin kai, duk inda ka ga almajirin makarantar allo yare ɗaya yake ji. Sunansa Alaramma, Gaddi, Ƙolo, Titiɓiri, duk suna ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba wani abu da ya raba kan tsangayoyi. Amma idan an tashi an bayar ɗin ne sai a ce ga shi wannan a kai wa islamiyu, to baya zuwa inda ya dace.
To amma ba ka ganin watakila idan gwamnati ta so ta tallafa kuma ta ba da tallafin, Ku rashin bibiya daga gare ku ɓangaren tsangaya ɗin yakan sa ko a manta da ku?
Wallahi ba rashin bibiya ba ne, muna yi daidai gwargwado, amma yanzu misali kamar gwamnatin jihar Kano za ka ga tana ba da muhimmanci wurin karatun zamani. To kaga su suke kirawowa su naɗa wakilan da za su kai wannan saƙon. Kuma 'yan islamiyu ma sun ana kiransu a ba su nasu waɗanda za su ke isar da saƙonni zuwa wurinsu. Yana da kyau su ma 'yan tsangaya a gwamnatance gwamnati su dinga jawo su a jiki, tunda muna zuwa ɗin muna shigar da abubuwa, amma abin baya zuwa inda muke so, sai a ga kamar mu ba waɗansu mutane ba ne da muka cancanci mu shiga cikin tsarin. Sai ka ga saƙonmu baya zuwa, ita ma gwamnati in ta bayar baya zuwa, saboda wakilcinmu bai samu zuwa wannan wajen ba.
To kana ganin kamar ba tunanin watakil ba za ku hau kan tsarin zamani ba makarantun tsangaya shi yasa ake barin ku a baya?
Ba wani tsari da in aka zo mana da shi ba ma karɓa. A lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ya bi iyayenmu gida-gida, tsangayu, ƙauyuka, har irin su Tsakuwa in ka shiga za ka je za ka ga a ƙofan gidan Alaramma za ka samu Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya masa rumfa, ya yi banɗakuna, ana kuma kawo wani abu a ƙarshen wata, gwamnati ta ce ga wannan a dinga sauke Alƙur'ani. Duk dai hikima ce na gwamnati na ta rage wa wannan malamin wani raɗaɗi da aka kawo masa yara da wasu tallafi. Sai ka ga an ce gashi a yi wa jiha addu'a da ƙasa, sai ga gwamnati ta kawo kuɗaɗe masu nauyi a ƙarshen wata da kayan abinci ta ba wannan malamin. Kuma a gwamnatin da ta zo ta baya na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma ya kamanta irin waɗannan abubuwa, wanda za a ga ana zuwa tsangayu ana kai musu masara, shinkafa da dai shauransu. To rashin jawo mu a jiki gaskiya muna ƙara tsanar wasu abubuwan. Rashin jawo mu a jiki za ka ga muna ƙin, sai mu ga kamar mu an ware mu, kamar mu ba 'yan ƙasa ba ne.
Amma a ƙarshe me saƙonka?
To saƙona na ƙarshe, ina kira ga waɗanda saƙonmu zai isa zuwa ga kunnensu a matakin tarayya da jihohi cewa a dubi almajirai. Almajiran nan su ma 'yan ƙasa ne, su ma mutane ne, ba wai gata suka rasa ba, a'a, idan aka jawo su a jiki aka nuna musu wannan dukiyar ƙasar su ma tasu ce, a zo a ci da su. So abin za a samu sauƙin abubuwa da yawa a ƙasa, za a samu ci gaba. Kuma da yawan almajirai akwai matakin da sun kai ɗin an yaye su suna zuwa su shiga karatun zamani. To kafin zuwa wannan matakin yana da kyau almajiri ya gane cewa shi ma ɗan ƙasa ne, kar a tsane shi, kar a kyare shi, duk da almajiran sun kasu kashi-kashi. Da an tashi kuɗin goro ake sai a ce almajirai almajirai, amma mu mun san almajiran namu wanda suke karatu, mun san daga inda suke.